بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ قال ما مكني فيه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله زامو دورا أكن درسمنا تفسير القرآن من جرمة أتكين سورة الشعراء. جي من يكراتو har zuwa ƙarshen kissar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Mun ji kuma ababen da suke cikin kissar na wa'azuzzuka da Allah subhanahu wa ta'ala ya wa'aztar da mu da su. Kamar yadda muke maimaitawa a koda yaushe, kissa a cikin Alƙur'ani Allah ba yana labarta ma bayi labarin abin da ya faru da waɗansu al'ummomi a baya ba ne, wai don kawai su san wannan abin ya faru, sai dai don a cikin abin da ya faru akwai abin da su zai amfane su. Duk abin da kaga Allah ya ba da labarinsa a ƙur'ani, to wannan abin yana da munasaba da rayuwarka. Duk abin da kaji an kissanta maka a cikin Alƙur'ani na wani kissa, to wannan kissan akwai wata alaƙa da take da shi da rayuwarka ta yadda za ta amfanar da kai matuƙar ka ɗauki wa'azin da yake cikinta. Jama'a, kun ga da yadda Fir'auna ya rayu a baya, yadda yake gaskiya ga yadda makomarsa ta kasance. Muka zo muka karanta kisar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Annabi Nuhu ga yadda ya tsaya yayi da'awa kusan shekara 950 yana wa'azi. Waɗansu sun yi imani, waɗansu ba su yi imani ba. To amma Allah duka ya ba mu labarin makoman kowane ɗaya daga cikin waɗannan ɓangarori. To yau za mu shiga kisar Annabi Hudu alaihi salatu wassalam. Za mu tashi a farkon aya ta 123. Allah ya mana jagoranci. To sai Allah ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت عاد المرسلين إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أتبنون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون وإذا بطشتم بطشتم جبارين فاتقوا الله وأطيعون.
Allah ya ce kazzabat adunil mursalin. Allah ya ce adawa su ma sun ƙaryata manzannin da Allah ya aiko.
A bisa ka'idar Allah, la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, cewa ƙaryata manzo ɗaya daga cikin manzannin Allah daidai yake da ƙaryata dukkan manzannin baki ɗayansu. ‘Yan uwa, mun fahimta? Idan wannan annabin ya zo ya yi kira zuwa ga Allah, to idan ka ƙaryata shi, to daidai yake da ƙaryata annabawan da suka zo kafinsa da kuma annabawan da suka zo a bayansa, domin dukansu saƙo ɗaya aka ba su, aike ɗaya aka ba su. Ƙaryata gaskiya a Gombe daidai yake da ƙaryata gaskiya a Bauchi. Ƙaryata gaskiya a Bauchi daidai yake da ƙaryata gaskiya a Maiduguri, domin gaskiya alhaq wahidun la yatajazza, ita gaskiya ƙwaya ɗaya ce ba tare shi. In dai itan ce gaskiyar ce, to gaskiyar da take Gombe ita ce gaskiyar da take Bauchi. To duk inda ka ƙaryata gaskiya daidai yake da ka ƙaryata gaskiyar da take ko ina. Allah ya ce kazzabat adunil mursalin. Allah ya ce adawa sun ƙaryata manzannin Allah. Idh qala lahum akuhum hudun ala tattaqun. Allah ya ce lokacin da dan uwansu annabi Hudu yake ce musu, yanzu ba za ku bi dokokin Allah ba, yanzu ba za ku yi da'a ma Allah ba, yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba. Inni lakum rasulun amin, ya ce musu ni manzo ne amintacce zuwa gare ku. Allah ya tada ni a cikin ku na yi muku wa'azi, to kuma Allah ya wajabta mini aminci na zan ba zan ha'ince ku akan manzancin da aka aiko ni da shi ba. Inni lakum rasulun amin, amanar da aka bani na isar da ita gare ku, to zan isar da wannan amanan yadda Allah ya wajabta mini. Fattaqullaha wa ati'un. Annabi Hud ya ce ku ji tsoron Allah, ku yi mini da'a, ku kiyaye dokokin Allah, ku yi mini da'a. Duk abin da na umurce ku zan umurce ku ne a bisa wahayin da Allah ya yi mini. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin, kuma ba zan tambaye ku wani lada akan wannan kira da zan muku zuwa ga Allah ba. In ajriya illa ala rabbil alamin, sakamako na yana ga Allah ubangijin talikai. Jama'a mun fahimta? Kira zuwa ga Allah aiki ne na Allah. Je ai mun ji abin da annabi Nuhu alaihi salatu wasalam yake gaya wa mutanensa. Yace addinin ba nawa ba ne ba, addini ne na Allah. Ni dai wani aiki Allah ya bani in zo in gargaɗe ku, in bayyanar da gargaɗi na a fili, in yi muku bayani cikakke akan wahayin da Allah ya aiko mini. Amma na kori wani a cikin addini, ya ce wannan ba hurumi na ba ne. Addini addini ne na Allah. Duk wanda ya yi addini zai samu sakamako a wajen Allah, kuma duk wanda ya ƙi yin addini to zai samu sakamakon yin ƙin yin addini, amma ba wanda ya yi kiran shi ne zai hukunta shi ba. Haka ne ko? Duk wani mai wa'azi Allah ya ce fa zakir innama anta muzakkir, kai wa'azi, iya aikinka wa'azi. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin, ya ce ba zan tambaye ku wani lada ko sakamako akan wannan kira da nake muku ba. In ajriya illa ala rabbil alamin, sakamako na yana ga Allah ubangijin talikai. Duk wani mai kira zuwa ga Allah, Allah ne yayi alƙawarin zai biya shi. Allah ne yayi alƙawarin zai biya shi. Kwantirakin da yake tsakanin Allah da mai da'awa shine aikin mai da'awa ya ƙulla alaka tsakanin bayin Allah da Allah, ya ja bayin Allah ya alakantar da su da mahaliccinsu. Ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa Allah da'a, ku bi manzon ku sau da kafa. Ya kulla alaka tsakaninsu da mahaliccinsu. Shi kuma wannan aikin da yayi in ya je lahira sai Allah ya biya shi. Mai da'awa idan yayi amfani da da'awarsa wajen biyan bukatarsa, manzon Allah ya ce to ya ci rabonsa a duniya, ya ci rabonsa a lahira. Ba a karkata aya akan manufarka, ba a rage fawon aya don biyan bukatanka, kuma ba a ƙara ma aya gudu don ta biya maka buƙata. Shi yasa Malam Usaimin ya ce duk wanda ya zo zai yi tafsirin Alƙur'ani, wajibi na farko da Allah ya wajabta mishi ya tuna shine Allah ne ya halicci bayi, sai ya shar'anta wa bayin dokoki, sai ya gaya musu abin da yake so da abin da baya so. Kai kuma sai ka zo ka ce to bari in muku bayanin abin da Allah ya ce. Kaga in tsoron Allah bai shiga ciki ba, taɓewa za ta shigo ciki. Yanzu kai ka zauna ne za ka ma mutane bayani maganan da Allah ya yi da su, to kai bari ka gaya musu abin da yake nufi. To kaga dole sai an tsarkake zuciya kafin abin ya yiwu yadda za a samu albarkarsa. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce Wa ma as'alukum alaihi min ajrin. Annabi Hud ya ce ba zan tambaye ku wani sakamako akan wannan wa'azi ba, in ajriya illa ala rabbil alamin, sakamako na yana ga Allah ubangijin talikai. Atabnuna bi kulli ri'in ayatan ta'abasun, ya ce yanzu ku ba ku da aiki sai duk inda kuka ga wani tudu ya ba da shape mai kyau sai ku je ku gina stadium a wajen domin ku dinga wasannin ku. Annabi Hud ya ce ba ku da aiki. Atabnuna bi kulli ri, al-arri huwa al-makan al-murtafi, duk wani wajen da ya tudu yadda duk abin da ake yi a wajen kowa zai iya hangen abin da yake faruwa. To adawa duk inda suka samu wani waje da yake da tudu to sai a je a gina stadium a wajen, sai a kama wasanni a wajen. Kai ka ɗauka yanzu ne aka fara wannan shegantaka? Tsohon labari ne. Atabnuna bi kulli ri'in ayatan ta'abasun, ya ce yanzu za ku dinga gini akan duk wani tudu, kuna gina waɗansu alamomi, waɗansu wurare domin wasanni. Wa tattakiduna masani'a la'allakum takludun, za ku dinga rikan irin waɗannan madatsan ruwa, manya-manyan madatsan ruwa, manya-manyan gidaje, la'allakum takludun, ai ka annakum takluduna, kamar za ku dawwama a duniya. Irin waɗannan gidaje, Annabi Hud ya ce kamar za ku dawwama a duniya. Irin waɗannan dam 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 da kuke ginawa kamar za ku dawwama a duniya. Irin waɗannan manyan kamfanoni kamar za ku dawwama a duniya. Ka san dai kamfanin da har Allah yake faɗa yake cewa sun yi yawa, ka san dai sun fi kamfanonin Najeriya yawa. Wa tattakiduna masani, masani bi ma'ana manazila, kuna rikan wuraren zama, wuraren sana'a, wuraren madatsar ruwa daban-daban, la'allakum takludun. Annabi Hud ya ce musu kamar za ku dawwama a duniya. Wa idza batashtum batashtum jabbarin, kuma idan za ku yi damka, za ku farma duk wanda ya saba muku, sai ku farmishi damka irin na jabberai marasa imani da tausayi. Domin ba ade kawai zai kama ka ne mutsutsuka kai aje ka. Annabi Hud ya ce to me ne wannan? Ko in da ku yi damka babu rahama, ba za ku dan yi abun sannu sannu ba, kawai duk wanda za ku farmishi sai ku farmishi irin na jabberai, irin na waɗanda ba rahama babu tausayi a cikin zuciyarsu. Annabi Hud ya ce musu fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah, ku yi mini da'a. Waɗannan ababa da kuke kai ba daidai ba ne, domin su abin da Allah ya musu baiwa mafi girma shine ƙarfi. Ƙarfi. Domin akwai lokacin da Annabi Hud ya musu wa'azi, ya musu wa'azi, ba su ji daɗin wa'azin ba, suka ce mishi to mu fa yanzu maganar mu ba da kai ba ne, da za ka nuna mana Allah kan a ina yake. Ƙarfi. Allah ya ce fa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaqi.
فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Allah ya ce fa amma adun, amma adawa fastakbaru fil ardi bighairi alhaqi, Allah ya ce sun yi girman kai a bayan ƙasa babu gaira babu dalili. Wa qalu suka ce man ashaddu minna quwwa, duk duniya wa yafi mu ƙarfi, waye zai iya yi da mu? Allah ya ce awalam yarau anna Allah allazi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Allah ya ce to su ba su kula ba, in ma suna ganin sun fi kowa ƙarfi, to Allahn da ya halicce su tunda ba su suka yi kansu ba, yin su aka yi. Allah ya ce ba su lura ba anna Allah allazi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa, shi Allah da ya halicce su ya fi su ƙarfi. Shi Allah in zai yi ka kakkarfa sai ya yi ka kafi shi ƙarfi. Allah ya ce ai ko kun fi ƙarfin kowa ba ku fi ƙarfin Allah ba. Shi yasa da Allah ya zo halakar da su sai ya turo musu guguwa. Allahu akbar. Allah ya ce fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah, ku yi mini biyayya, in ji Annabi Hudu alaihi salatu wassalam. To sai Allah ya ce
واتقوا الذي أمدكم بما تعملون.
ta'lamun.
واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون. أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون. إني أخاف
Wattaqul ladhi amaddakum bima ta'lamun. Annabi Hud ya ce ku ji tsoron wanda ya tallafa muku, ya taimake ku, ya yalwata muku bima ta'lamuna, da abin da kuke sane da shi. Yanzu ai duk ni'imar da Allah ya ma kai ka sani, in ma mu ba mu sani ba kai ka sani. Sai annabi Hud ya ce musu wattaqul ladhi amaddakum bima ta'lamun, ku ji tsoron wanda ya karfafe ku, ya yalwace ku, ya muku ni'ima da abin da kuka sani kuke da shi na ni'ima. Yace ku ji tsoron Allah da ya muku wannan ni'iman, amaddakum bi an'amin wa banin, wanda ya yalwace ku, ya tallafe ku, ya ni'imtar muku da dangin dabbobin ni'ima, ga raƙuma, ga shanu, ga tumaki, ga awaki, wa banin, wadda ya ni'imtar da ku da ni'imar ƴaƴa. Yace ku ji tsoron wadda ya baku waɗannan dabbobi, ku ji tsoron wadda ya baku waɗannan ƴaƴa da suke gaba gare ku. Jama'a muna ji? In ma baka san waye ba, to amma dai ai ba kai kai ɗanka ba. In ma baka san waye ba, ai ba kai kai dabbobin da kake yankawa kake ci ba. Annabi Hud ya ce ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allahn da ya ni'imtar da ku ababen da kuka san kuna da sunan ni'imomi. Ku ji tsoron Allah wadda ya ni'imtar da ku ni'ima ta dabbobin ni'ima da ya baku, ya baku ƴaƴa. Ƴaƴa ni'ima ne, kun fahimta? Ƴaƴa ni'ima ne, kar wani ya ya kayyade iyalinsa. Eh, ƴaƴa ni'ima ne. Gashi a Qur'ani, duk kusan Alqur'ani inda kaji Allah ya magana ƴaƴa yana lissafo maka a matsayin ni'ima ne da ya maka. Inda yana so su ragu da shi sai ya kayyade. Haka ne ko ba haka ba? Idan ka ji akwai mata mai aihuwan uku uku, ka je ka auro ta. Je ka auro ta. Yanzu duniya tana rayuwa, it's a matter of population. Yanzu duniya ana samun power ne ta hanyar yawa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Gwargwadon yawanku, gwargwadon ƙarfinku. Wallahi wannan shine tsarin duniya. Demokaradiyya akan me ya ginu? Yawa. Haka ne ko? Majority carry the vote. To don me za ku kayyade iyali? Wallahi ni kadai ina so a ajiye mu akwatin zaɓe a ƙofar gidana, da ni da ƴaƴana kawai. Kaga ba ma gudi kenan. Annabi Hud ya ce musu amaddakum bi an'amin wa banin. Allah shine ya ni'imtar da ku da dabbobin ni'ima, Allah shine ya ni'imtar da ku da ƴaƴa da Allah ya baku, wa jannatin wa uyun. Allah shine ya ni'imtar da ku da waɗannan gonaki da waɗannan lambuna da kuke amfana, wa uyun, da kuma idan dunan ruwa da kuke rayuwa da su. Ƴan uwa mun fahimta? Uyun su ne maremarai, idan dunan ruwa, inda Allah ya fitar muku da koramai, inda Allah ya fitar muku da koguna, inda Allah ya fitar muku da magudanan ruwa. Yace ku ji tsoron Allah, ku bi dokokin Allah, wanda ya ni'imtar da ku gonakinku, lambunanku, fadamunku, wanda ya ni'imtar da ku koramai da kuke samun ruwa da za ku sha. Inni akafu alaikum azaba yawmin azim. Lallai ina tsorace muku azabar wata ini mai girma idan har ba ku bi Allah ba. Akwai wata rana da dukkan abin da nake gaya muku zai tabbata a ƙasa. Akwai rana da za ku ga abin da nake gaya muku ya afku gare ku. Yace to ku ji tsoron Allah, ku bi dokokin Allah. Ina jiye muku tsoron zuwan wannan ini a kanku, ran da za ku yaba ma aya zaƙinta. Allah ya sa mu dace. Sai suka ce mishi
قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين إن هذا إلا خلق الأولين وما نحن بمعذبين. فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Qalu, adawa suka ce da annabi Hudu alaihi salatu wassalam, sawa'un alaina, mu daidai ne akan mu, a wa'asta am lam takun minal wa'izin, kayi wa'azi ko baka yi wa'azi ba mu duk ɗaya, wa'azinka bai dame mu ba, kuma wa'azinka ba zai amfane mu ba, kuma in baka yi wa'azi ba kuma ba za mu cutu ba. Da wa'azin da rashin wa'azin suka ce mishi duk ɗaya. Sawa'un alaina a wa'asta am lam takun minal wa'izina, kayi wa'azi Ko ka zama daga cikin waɗanda ba su wa'azi ka ja baki ka yi shiru? Suka ce mu duk ɗaya. Ba ma'ana kenan duk abin da zai faɗa ba za su yi amfani da shi ba. A suratu Hudu suka ce qalu ya Hudu.
قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين.
Allahu akbar.
إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء. قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون.
Qalu ya Hudu, suka ce mishi ya Hudu. Qalu ya Hudu, menene gaba? Ma ji'itana bi bayyinatin. Suka ce Hudu, har yanzu baka zo da hujja ba, bayanan da kake yi har yanzu baka kawo dalilin da zai gamsar da mu akan kai dan aikin Allah ba ne. Wa ma nahnu bi tariki alihatina an qaulika, mu kuma ba masu barin allolinmu ababan bautanmu ba ne don waɗannan zantuttukanka. Wa ma nahnu laka bi mu'minin, kuma ba za mu yi imani da kai ba. Kun ji salon magana? Ma ji'itana bi bayyinatin, suka ce fa har yanzu baka kawo hujja ba. To ai da sai su jira a kawo hujjan ko? Sai kuma suka ce wa ma nahnu bi tariki alihatina an qaulika, kuma ba za mu rabu da waɗannan allolinmu saboda magananka ba. To tunda ba a kawo hujja ba, tukunna ku tsaya a kawo hujja. In hujja ba ta gamsar da ku ba, ba sai ku ci gaba da bautan ba. Suka ce to ba hujja, kuma ba za mu bar bautan abin da muke bautawa ba. Wa ma nahnu laka bi mu'minin, kuma ba za mu yi imani da kai ba. In naqulu illa ataraka ba'du alihatina bisu, suka ce mu ba abin da za mu ce, sai kawai muna ganin wani ne daga cikin allolinmu ya yi fushi ya ɗan shafe ka da hauka, wannan wa'azin ba lafiya ba. In naqulu ai ma naqulu illa taraka ba'du alihatina bisu'in, wani ne daga cikin allolinmu yayi fushi da irin wa'azin da kake yi ya ɗan shafe ka, ka samu wannan matsala. Kala sai ce musu inni ushhidullah, ya ce musu ina shaidantar da Allah, Allah ya zama shaida. Inni bari'un mimma tushrikuna min dunihi, na yi bara'a ma duk abin da kuke shirka da Allah da shi koma bayan Allah. Fakiduni jami'an summa la tunzirun, ya ce ku haɗu ku shirya mun duk abin da za ku shirya mun na kaidi, kar ku sassauta mini. To suka ce sawa'un alaina aw asta am lam takun min alwa'izin, ka zam daga cikin masu wa'azi ko kar ka yi wa'azi, wa'azinka ba zai amfane mu ba. In hadha illa khuluqul awwalin, ai abin da muke kai al'ada ce, ɗabi'a ce, addini ce ta mutanen farko. Ma'ana inna wajadna aba'ana ne, iyayenmu muka samu akai. In hadha illa khuluqul awwalin, addinin iyayenmu ne na farko. Wa ma nahnu bi mu'azzabin, kuma don mun yi wannan addini ba za a azabtar da mu ba, amma mu bari ba za mu bari ba. Ka san ba abin da yafi gurɓata mutum a duniya irin mummunar al'ada. Irin al'ada, ka tashi a anguwanku, a gidanku, a garinku, a ƙasarku, ka samu wata mummunar ɗabi'a, to wallahi sai dai gudumawan Allah kafin ka iya rabuwa da ita. Haka ne ko? Haka ne. Duk abin da ka tashi ka same shi haka ake yi a gida tun kana yaro, haka ake yi a anguwa, haka ake yi a garinku, haka ake yi, to al'ada kenan. To wannan ta zama musifa. In hadha illa khuluqul awwalin, suka ce dukkan abin da ka gan mu akai ɗin nan addinin iyayenmu ne na tuntuntuni, kuma ba za mu bari ba. Wa ma nahnu bi mu'azzabin, mu kuma ba mu kasance waɗanda za a azabtar da su ba. Ababan da kake cewa idan ba mu yi imani da su a cikin kiranka ba za a yi mana azaba, wannan ba gaskiya ba ne. Fa kazzabuhu fa ahlaknahum, Allah ya ce sai suka karyata annabi Hudu alaihi salatu wassalam, Allah ya ce sai muka halakar da su. Inna fi zalika la ayatan, Allah ya ce a cikin wannan kissa da muka karanta akwai aya, akwai abin ɗaukan wa'azi. Wa ma kana aktsaruhum mu'minina, Allah ya ce kuma mafi yawan su ba masu imani da Allah ba ne. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, lalle Ubangijinka mabuwayi ne, Allah mai jin kai ne. A suratul Ahqaf Allah ya ba da labarin yadda ya halakar da mutanen annabi Hudu. Qalu
واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Qalu suka ce aji'itana lita'afikana an alihatina, ai litasrifana an alihatina. Suka ce dama Hudu, yanzu duk waɗannan bayanai da kake yi, dama iya bukatarka ka kautar da mu daga bauta mu waɗannan allolinmu. Dama manufarka kenan, gaya abin da kake so ka cimma, lita'afikana an alihatina, shine ka kautar da mu ga barin waɗannan alloli. Fa'atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. To ka zo mana da abin da kake mana alkawarin zai zo mana in ba mu yi imani ba. In dai abin da kake kai gaskiya ne, to ka ce ma Allah ya mana abin da zai mana, amma mu bi ba da mu bi ba. Qala, sai ya ce musu.
قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون.
Qala, sai ya ce musu innamal ilmu indallah. Ilimi game da saukar da azaba, a yi muku azaba ko kar a muku azaba, yaushe za a muku azaba, ya ce wannan sha'ani ne na Allah. Ni aiki na na yi muku wa'azi, amma maganar da ta shafi a azabtar da ku, ya ce wannan ba sha'ani na ba ne. Innamal ilmu indallahi wa uballigukum ma ursiltu bihi. Ni dai ina isar da saƙon da aka aiko ni da shi ne zuwa gare ku. Walakin ni arakum qauman tajhalun. Yace sai dai na kula, na lura da ku mutane ne da kuke jahiltan al'amura. Menene don an ce ku bi Allah za ku ce a muku abin da za a muku? Walakin ni arakum qauman tajhalun. Yace ku ba ku fahimtan abubuwa, duk abin da aka zo muku da shi kuna jahiltarsa. To wannan abin da suka ce fa'atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin, ka zo mana da abin da ka alkawarta mana za ka zo mana da shi in dai kana daga cikin masu gaskiya a zantuttukansu. Rannan suna zaune a wadinsu, Allah kawai sai ya gangamo da wannan hadirin azaba din. Allahu akbar. Yau kuma an zo ƙarshe. Malam, haka rayuwa take. Duk abin da ake yi, ka je kasuwa ka dawo, ka je ofis ka dawo, ka je ka dawo, ka je ka dawo, to akwai ran da in ka fita ba za ka dawo ba. Allah ya ce falamma ra'auhu aridan mustaqbila awdiyatihim.
فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين.
Allah ya ce falamma ra'auhu aridan mustaqbila awdiyatihim, lokacin da suka hango azabar ta gangamo kamar hadiri ta nufo cikin wadinsu, kalu sai suka ce hadha aridun mumtiruna, suka ce ga hadiri ya taso zai zubar mana da ruwa, ga hadiri ya taso yau kan da mu samu ruwa. Allah ya ce bal huwa masta'jaltum bihi, Allah ya ce abin da kuka ce a zo da shi din ne shine yake zuwa. Bal huwa masta'jaltum bihi, Allah ya ce ba hadiri ba ne, ba ruwa ba ne ba, abin da kuka ce a zo muku da shi in ba ku bi Allah ba, to wannan abin shine yake tafi. Rihun, Allah ya ce wata irin iska ne, fiha azabun alim, da take ɗauke da azaba mai tsanani a cikinta. Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, tana markaɗa komai da komai da izinin ubangijinta. Duk abin da ta biyo ta kansa, to abin kuma ya ƙare kenan. Ma tazaru min shay'in Atat alaihi illa ja'alatu karramin.
تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم.
Allah ce ma tazaru min shay'in, ba wani abu da take bari, atat alaihi, in dai iskar ta biyo ta kansa, illa ja'alatu karramin, face ta mai da shi kaman karmami. Allah ce rihun fiha azabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, tana markada komai da komai da izinin ubangijinta. Allah ya ce fa asbahu la yura illa masakinuhum. Allahu akbar. Fa asbahu la yura illa masakinuhum. Allah ya ce kawai sai suka wayi gari babu abin da ake iya gani idan ba gidajensu ba. Sun mutu, duka sun mutu, babu wani da ya rage, babu wani da ya rage. Fa asbahu la yura illa masakinuhum. Allah ya ce sai suka wayi gari babu abin da ya rage sai dai gidajensu. Wannan gidan wane ne, wannan gidan wane ne, wannan ofishin wane ne, wannan shagon wane ne. Allah ya ce kadhalika najzil qaumal mujrimin. Allah ya ce haka nan muke saka wa mutane mujrimai. Jama'a mun ji ƙarshen adawa ko? Sun yi fada da annabi Hudu, sun yi fada da wahayin da Allah ya yi wa annabi Hudu. To kun gama komarsu. Allah sai ya bar gidajensu a matsayin misali. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. To sai Annabi Salihu.
كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Allahu akbar, Allahu akbar,
أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya ce kazzabar samudul mursalin. Allah ya ce samudawa su ma sun ƙaryata manzannin Allah. Kun ga duk al'ummar da Allah ya zo magana da ita sai ya ce ta ƙaryata manzanni. Saboda me? Saboda ta ƙaryata manzonta. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce kazzabat samudul mursalin. Allah ya ce samudawa sun ƙaryata manzannin Allah. Iz qala lahum akuhum salihun ala tattaqun. Allah ya ce lokacin da dan uwansu Annabi Salihu ya ce da su yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba, yanzu ba za ku kiyaye dokokin Allah ba. Inni lakum rasulun amin, ni manzo ne amintaccen manzo zuwa gare ku. Abinda Allah ya aiko ni da shi zan isar da saƙon zuwa gare ku a cikin aminci. Fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah ku yi mini da'a. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin, ba zan tambaye ku wani sakamako ko lada akan abin da nake kiran ku zuwa ga Allah akai ba. In ajriya illa ala rabbil alamin, sakamako na yana ga Allah ubangijin talikai. Ku ji Annabi Salihu sai ya ce musu atuturakuna ma fi hahuna aminin. Yace yanzu kuna tsammani, yanzu kuna ji ne za a bar ku a cikin ni'imomin da suke tattare a wannan waje a cikin aminci, ba za a taba ku ba? Kun ji tabbai da Annabi Salihu musu? A tuturakuna fi ma hahuna aminin. Yace musu yanzu kuna tsammanin za a ƙyale ku, za a bar ku a cikin ni'imomin da suke wadin ku a cikin aminci, kuna zaune lafiya, ba abun da zai biyo baya. Fi jannatin wa uyun, kuna tsammani za a bar ku a cikin waɗannan lambuna, a cikin waɗannan gonaki, a cikin waɗannan fadamu, wa uyun da waɗannan ƙoramai, wa zuru'in da waɗannan shuke-shuke, wa naklin da dabinai, ɗal'uha hadim, wadda suke da nunannun ‘ya'yan dabino. Yace kuna tsammanin kawai za ku dinga ci kuna sha kawai haka za a tafi? Kun gane misalin yanwa? Wai kamar yanzu a ce yalla oi, wai yadda kace shiga ofis ka kunna AC ka zauna akan kujera tana juyawa da kai, Allah ya ce kana tsammanin zai dore ne? Kun gane misalin? Ka shiga motar ka ka kunna AC ka, ka shiga falon ka ka kunna AC ka, ka shiga ofis ɗinka ka kunna AC ka, wai kana tsammanin zai dore ne? Tambayar da Annabi Salihu ya musu kenan. Ni'imar da kuke cikin nan, jin daɗin da kuke cikin nan, wai kuna tsammanin za a bar ku a cikin wannan jin daɗi da ni'ima ɗin tutur ba za a kashe ku ba?
Ba za a muku hisabi ba, babu jarraba da za ta biyo baya. In uwa mun fahimta? Allahu akbar. Gida ne na shugaban ƙasa, wani ya shiga ya ɗana, yanzu kabarinsa ya ƙashinsa ya fara fari a cikin kabari. Ya taɓa faruwa ko bai faruwa? Wani gwamna ne ya ɗana gwamnan, yanzu yana kwanciyan kabari. An taɓa yi ko ba taɓa yi ba? Allah ya ce a tutura kuna ma fi hahuna aminin, ni'imomin da kuke cikin sunan kuna tsammanin wai za a ƙyale ku ne ku yi ta tazarce a cikin su, ba za a taɓa ku ba. Annabi sallallahu ce ku saurara ku ji, kuna nufin wannan abun zai ɗore ne? Yan uwa muna fahimta? Ba zai ɗore ba. Duk lokacin da ka samu dama, kowace irin dama ce, ka yi amfani da ita a kan makwancinka a kabarinka. Haka ne ko baka ba? Wani yanzu haka ɗan takarar shugaban ƙasa ne, wani shugaban ƙasan kuma na kwance a kabarinsa. An taɓa yi ko ba taɓa yi ba? Wani yanzu haka ɗan takarar gwamna ne, wani gwamnan kuma ya ɗana har ya fara kwanciyar kabarinsa. To Annabi Salihu ya ce wai kuna jin ofisosin da kuke shiga kuna kunna AC, motocin da kuke shiga kuna kunna AC, wadatattun sutura da kuke da su, wadatattun abinci da kuke da su, wadatattun ruwa da kuke da shi, wadatattun gonaki da fadamu da kuke da su, wai a tutura kuna fi ma hahuna aminin, duk abin da yake wannan wajen na ni'ima, wai kuna jin za a ƙyale ku a cikinsa ne? Fi jannatin wa uyun, a cikin gonaki da idan dunan ruwa, wa zuru'in da kuma shuke-shuke, wa naklin ɗal'uha habim, da kuma dabinai da kuke ci masu nunannun ƴaƴa masu daɗin haɗiya, wai kuna jin zai ɗore ne? Allahu akbar. Zai ɗore? Ka san a duniya ofis, a shiga ofis a zauna, duk duniya ba a taɓa wadda ya taɓa shiga irin ofishin Annabi Sulaimanu ba. Wallahi a shiga ofis a zauna, ofis da za a kira shi ofis ya amsa, ba a taɓa wadda ya taɓa zama a kujeran ofis irin kujeran Annabi Sulaimanu ba. Wallahi malam, wannan kujeran Annabi Sulaimanu Allah ya yi alkawari har tashin duniya ba mai sake hawa irin wannan kujeran mulkin. Amma Annabi Sulaimanu ya wuce. Annabi Sulaimanu ya wuce. Bare kujeran shugaban ƙasa, bare kujeran gwamna, bare kujeran chairman ko sanata ko dan majalisa. Wallahi yadda ka san mafarki haka zai zo ya wuce. Jama'a ku ji, Annabi Suleiman kujerarsa shi gada yayi, ba zaɓe aka yi ba, bai ba ma kowa ko sisi ba, ya hau kan wannan kujeran. Allah kuma ya ce a bashi kujeran ya hau. Kujeran babansa ne Annabi Dawud. Shi kuma Annabi Dauda shi ma ba kamfen yayi aka zaɓe shi ba, aiki yayi wa Allah, ya burge Allah, Allah ya ce to na baka shugaban ƙasa. Wani kafiri ne da ya fitini musulmai, ana ce mai Jaluta, ya addabi musulmai ta ko ta ina. Annabi Dawud yana saurayi ya kashe shi. Wa qatala Dawudu Jaluta.
وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء.
Allah ya ce wa qatala Dawudu Jaluta, Annabi Dauda sai ya kashe Jaluta. Allah ya ce wa atahu Allahul mulka wal hikma, Allah sai ya bashi mulki da annabta. Kun ji sanadiyan mulkin? To wannan kujeran ne Annabi Sulaiman sai ya dale. Ran da Annabi Sulaiman ya hau kujeran mulki, dama ba ana speech wa 'yan ƙasa ba. Bari ku ji abin da Annabi Sulaiman ya fara faɗa wa mutanensa. Wa warisa Sulaimanu Dawud.
ورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين.
Wa kana ya ce ya ayyuhan nasu, ya ce ya ku mutane. Yanzu His Excellency ne yake magana da mutanensa. Ya ayyuhan nasu, ya ce ya ku mutane, ullimna mantiqa tsairi. Daga cikin abin da Allah ya ba mu, ba wai maganan da ku da ku yi ba. Annabi Sulaiman ya ce idan tsuntsuwa ta yi magana, Allah ya sanar da mu mu ji magananta. Jama'a kuna ji? Yana daga cikin karanta a cikar mulki a ce wadda kake mulka in yana magana baka jin me yake faɗa, sai.
Sai an maka tafinta, to mulki bai cika ba. Annabi Suleiman, idan kaza ta yi magana, Annabi Suleiman yana jin maganan kaza. Idan agwagwa ta yi magana, Annabi Suleiman yana ji. Yanzu ai mutum zai iya zuwa ya sato tinkiya ko kaza, ya zo su yi kiliya da ɗan sanda, ɗan sandan ba zai iya gane kazar sata ba ce. To idan lokacin Annabi Suleiman ne, kazar za ta ce, "Yalla koi, wannan sato ne aka yi." Ullimna mantiqa tayr. Annabi Suleiman ya ce an sanar da mu maganan tsuntsaye, wa utina min kulli shay'in, duk abin da mulki ke buƙata. Yace jama'a ta ku ji, Allah ya ba mu duk abin da mulki ke buƙata. Yau idan sarkin Saudiya zai yi magana da shugaban ƙasan Amurka, sai an sa musu ɗan tafinta. Idan shugaban ƙasan Faransa zai yi magana da shugaban ƙasan China, sai an sa musu ɗan tafinta. Idan shugaban ƙasan Najeriya zai yi magana da shugaban ƙasan Sudan, sai an sa ɗan tafinta. Annabi Suleiman, Allah ya ce ji yaren kowa, ya ji maganan kowa, ya ji maganan hatta tsuntsaye da su tururuwa. Kun ga dai an samu mulki. Wa utina min kulli shay'in, ya ce an ba mu komai da komai. Inna hadha lahuwal fadlul mubin, ya ce wannan kuma babbar falala ce a fili da Allah ya mana. Domin shi mai addini, duk gatan da Allah ya mishi, mulki, arziki, ya san Allah ne ya bashi. Bayi cewa ba za mu ba masu wane mukami ba don ba su yi mu ba. Su ma wadda kake ganin sun yi kan ba su suka yi ka ba. Mai addini shi ya san falala ce ta Allah. Inna hadha lahuwal fadlul mubin, ya ce wannan falala ce mai girma. Kai jama'a, ku ji Annabi Suleiman, abin hawa iska kala biyu Allah ya bashi. Ɗaya idan za a bar ƙasa, ɗaya in ana cikin ƙasa. Yadda ka san ake hawa jirgin sama, haka Allah ya hore iskar da take ɗaukan Annabi Suleiman. Wali Suleiman riya guduha shaharun wa rawahuha shaharun.
ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير.
Allah ya ce wali Sulaiman riha, Annabi Sulaiman yana da wata iska da Allah ya bashi da za ta dinga ɗaukansa. Guduha shaharun, tafiyarta na safe Allah ya ce tafiyar wata ne. Idan ta ɗauki Annabi Suleiman zai yi tafiya, to daga safe zuwa 12 rana tafiyar da iskar za ta yi, Allah a Ƙur'ani ya ce duk abin da aka hau na abin hawa sai an yi wata guda tukunna a yi wannan tafiya ɗin. Wa rawahuha shahrun, tafiyar ta na ini ma Allah ya ce wata ne, daga safe zuwa 12 tafiyan wata ɗaya, daga rana zuwa yammaci tafiyar wata ɗaya. Saboda haka Annabi Suleiman idan iskar ta ɗauke shi, idan aka tafi aka je da yamma aka dawo, to duk abin da kawo sai an yi wata 2 ana tafiya kafin a yi tafiyan wannan ini ɗin. Jama'a kuna ji? Guduha shahrun wa rawahuha shahrun. Wa asalna lahu ainal qitr, Allah ya ce kuma mun gudanar mishi da marmaro na dalma, yadda kaga ake murza taliya, yadda kaga ake murza fulawa a yi cincin ko taliya, haka Annabi Suleiman yake yi da ƙarfe a sarrafa kayan yaki. Wa minal jinni, Allah ya ce kuma aljanu mun ajiye wa Annabi Suleiman man ya'malu baina yadayhi, waɗanda suke aiki gaba ga Annabi Suleiman. Wa'annan aikin su a yi nitso a ɗebo kuɗi a cikin ruwa, a tono gwal, a tono zinare. Waɗannan aikin su a yi gine-gine. Duk wani injiniya aljani an ajiye wa Annabi Suleiman. Duk wani aljanin da yake nitso domin ɗebo arziki a ƙasa, yanzu ba gashi ana da fetur a Najeriya ba, to da aljanu ne suke ɗebo wa Annabi Suleiman. Ku sai dai ku zauna kawai kulu wata mata'u. Wa minal jinni, Allah ya ce kuma aljanu ga sunan, man ya amalu baina yadayhi, waɗanda suke aiki gaba ga Annabi Suleiman. Allah sai ya ce wa man yazik minhum an amrina, duk wanda ya so ya dan bauɗe daga umurnin da muka bashi na aiki wa Annabi Suleiman, ya so ya ɗan yi wani magudi ko ya ɗan ɗaga ƙafa, nuziquhu Min azabi sa'ir. Allah ya ce sai mu ɗanɗana mishi azabar wuta. Abdullahi dan Abbas ya ce kowane aljani da yake aiki ma Annabi Suleiman, shi ma an wakilta mishi mala'ika ɗaya ya lura da shi. Idan ka karɓi cin hanci, to ba wai aikin EFCC ba ne, aikin mala'iku ne. A inda kake zaune a gun aikin, a gun mala'ika zai tsala maka bulala, a gun za ka kama da wuta kana ihu kana gudu har ka faɗi wuta ya cinye ka ka mutu. Gobe wani ma ya yi magudi. Jama'a kuna ji? Wannan duk an ba wa Annabi Suleiman. Wa min aljinni man ya'malu bayna yadayhi, ga aljanu suna aiki gaba ga Annabi Suleiman. Wa man yazik minhum an amrina, duk wanda ya so ya kauce daga abin da muka sa shi, nuziquhu min azabi sa'ir. Allah ce sai mu dandana mishi azabar wuta. Ba wai wani ne zai zo a ce wai audit ya a babu. Kana nan dole kai aiki yadda ake so. Kana shigar da wani rashin gaskiya, to akwai mala'ikan da aka wakkala ya maka hukunci. Kun ji irin wannan mulki? Allah ya ce fasakkarna lahu riha.
فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب.
Fasakkarna lahu riha. Allah ya ce sai muka sore ma Annabi Suleiman kuma wata iska ta jaribi amrihi, ita ma tana gudana bisa umarnin Annabi Suleiman, rukha'an, a hankali, haisu asab, ai haisu arad, duk inda yake so. Ita waccar dama ita ce a sifatan wadda ake fita da ita. To wannan kuma in za a yi rangadi, in zai zo Bauchi, in zai je Gombe, in zai je Kano, to sai ya shiga wannan rukha'an haisu asaba, sai ya tafi duk inda yake so ya je, sai ta kai shi. Wa shayatina.
والشياطين كل بناء وغواص.
Wa shayatina kullu banna'in wa gawwas. Allah ya ce ga kuma shaydanu, kowane irin magini jinnu, to yana nan abun. Ba akwai wata fada da aka taba gina mishi a kyaftawan ido ba? Lokacin da aka gayyato Balkis, aka ce mata ta zo ta musulunta, da wakilanta suka zo suka ga majalisin Annabi Suleiman, ga su ifiritu a zaune. Suka ga keke da keke, ga su haba mala, wai ana wani magana yo ifiritu kawai ba ya ishe ku ba. Suka tattaro za su zo su musulunta. Sai da suka yi kusa da shigowa fadan Annabi Suleiman, sai ya kira injiniyoyinsa aljanu, sai ya ce muna so tun da matan nan Allah ya ba ta mulki, Allah ya ba ta dama a duniya, wannan fadar mu kar ta zo ta gan shi ta mana kallon kaskanci. Ku je akan teku, a je a gina bila akan teku, akan teku. Aka je aka ɗauko ƙarau glass, aka yi gada wa tekun da shi. Ba ana gada ba a sa ƙarafa a tokare, to wannan glass aka ɗora akan kogin. Da aka shimfiɗa glass ɗin, sai aka gina gidan akan glass ɗin, teku kuma yana wucewa ta ƙasa. Lokacin da ta iso fadan Annabi Suleiman, ƙila la hadkul sarh.
قيل لها ادخل الصرح، فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها، قال إنه صرح ممرد من قوارير.
Allahu akbar.
قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
Lokacin da ta iso, ƙila la hadkul sarh, sai aka ce mata asarhu shine gidan manya, gidan shugaban ƙasa. Aka ce mata bismillah mu shiga. Falamma ra'athu, lokacin da ta ga gidan, hasibathu lujjatan, sai ta ɗauka fa ruwa da a shiga. Sai ta ɗauka ruwa ne, domin glass ne akan ruwa, kuma glass ɗin karau ne. Wa kashafat an saƙaya, sai ta fara tattara zaninta. Dama in za a tsallake waje ba ana ɗan tattara ba, to sai ta fara tattarawa. Kada sai ce mata a innahu sarhun mumarradun min qawarib. Yace mata ya ce mata floor ne na glass, ba ruwa ba ne, shiga kawai. Da ta ga kuɗi, ta ga mulki, ta ga addini, qalat rabbi, tace ya Ubangiji, inni zalamtu nafsi, na cuci kaina da ɗan ƙaramin mulkin da na samu, wa aslamtu ma'a Sulaiman lillahi rabbil alamin. Tace na sallama, na miƙa wuya Tare da Annabi Suleiman ta ce Allah mun miƙa wuya zuwa gare ka baki ɗaya. To ga sunan kullu banna'in wa gawas wa akarina muqarranina fil asfad.
وآخرين مقرنين في الأصفاد.
Allah ya ce wa akarina muqarranina fil asfad, ga kuma sauran jinnu jinnu an daddaure su da handcuff an sa su a cikin cell. Yanzu akwai wanda isa sa aljani a cell? A nuna maka kawai mulki ya kai mulki. Jinnu ne gashi za a miƙe shi a mai mugun duka a sa shi a cell, sai Annabi Suleiman. Allah ya ce wa Annabi Suleiman haza ata'una.
عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب.
Allah ya ce haza ata'una, wannan abin da muka baka duka Annabi Suleiman kyautar mu ce, baiwan mu ne. Famnun, in ka ga dama dukiyar ka ɗauka ka raba wa jama'a. Famnun, in ka ga dama dukiyar ka ɗauka ka yi aiki wa mutane. Au amsik, in ka ga dama ka cinye kuɗin gwamnatin. Allah ce bi gairi hisab, Allah ce babu hisabi ranar kiyama. In ka ga dama kuɗin gwamnatin, Allah ya ce ayi aiki, in ka ga dama ka cinye. Imam al-Qurtubi ya ce Allah bai taɓa halatta ma wani ya riƙe kuɗi ya hana kowa ba sai Annabi Suleiman. Amma Annabi Suleiman ana aiki wa talakawa a bakin hanya, a nan yana tsaye ya mutu. Annabi ba a ofis Annabi Suleiman ya mutu ba, yana tsaye wallahi ya mutu. Yana tsaye Annabi Suleiman ya mutu. Shi Allah ya bashi dama in zai cinye kuɗin ne ma ya cinye. Allah ya ce bigairi hisab, in an je lahira ba hisabi. A tsaye ana aiki, yana tsaye yana kallon masu aiki. Laifi ne a musulunci kana shugaban ƙasa ko kana gwamna ka wakilta wani akan jama'a a ce kuma ba za ka lura da abin da yake yi ba. Laifi ne a musulunci, cin amanar al'umma ce. Yana tsaye yana kallon, gafa an wakilta aljanun su ma an sa tsaron su, amma duk da haka yana tsaye, jinnu suna buga jiki suna aiki har ya mutu, ba san ya mutu ba, yana aiki, suna aiki. Aikin shugaba ya zauna a ofis ne? A'a. Kun ga dai mulki Annabi Sulaiman ya samu? Allah a Qur'ani ya ce falamma qadaina alaihi al-maut.
فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته.
Allahu akbar.
فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
Allah ya ce falamma qadaina alaihi al-maut. Allah ya ce lokacin da muka zartar da mutuwa akan Annabi Sulaiman, yau kuma Annabi Sulaiman zai yi bankwana da ofishinsa, yau kuma Annabi Sulaiman zai yi bankwana da aljanunsa, yau kuma Annabi Sulaiman zai yi bankwana da injiniyoyinsa, yau kuma Annabi Sulaiman zai yi bankwana da jama'arsa baki ɗaya. Komai akwai ƙarshensa. Falamma qadaina alaihi al-maut, Allah ya ce lokacin da muka zartar da mutuwa akan Annabi Sulaiman, ma dallahum ala mautihi, ba abin da ya nusar da jinnu cewa Annabi Sulaiman ya mutu, illa dabbatan min al-ardi, ko dabbatul ardi ta'kulu min sa'ata, sai da gara ta ci sandarsa, yana dogara a jikin sandan, sai da gara ta ci sandan, sandan ta lalace, sai Annabi Sulaiman sai ya faɗi a ƙasa. Allah ya ce falamma karra, lokacin da Annabi Sulaiman ya faɗi a ƙasa, tabayyanatil jinnu, aljanu sai suka gane cewa ashe ba mai rai ba ne. Allah ya ce allau kanu ya alamuna al-ghaiba ma labisu fil azabil muhin, inda sun san gaibu tuntuni sun san Annabi Sulaiman ya rasu. Allah ya ce da ba su buga jiki suka yi ta aiki ba san Annabi Sulaiman baya raye ba. Jama'a mun fahimta? To a nan shine Annabi Salihu alaihi salatu wassalam yake gaya wa mutanensa, a tutura kuna fi ma hahuna aminin, shin kuna jin za a bar ku ne akan duk abin da yake wannan wadin na ni'imomi ku yi ta ci kawai a cikin aminci? Yace kuna tsammanin abin zai dore ne? Kana tsammanin ofis ɗin kan zai dore ne? Allahu akbar. Kana tsammanin kujerarka za ta dore ne? Fi jannatin wa uyun, a cikin waɗannan lambuna, a cikin waɗannan gonaki, a cikin waɗannan ƙoramai, wa zuru'in, a cikin waɗannan shuke-shuke, wa naklin ɗal'uha habim, da waɗannan dabinai wadda hudarsu take da daɗin haɗiya, ‘ya'yansu suke da zaƙi nunannu. Yace kuna jin wannan abun zai dawwama ne? Ba zai dawwama ba, ba zai dawwama ba. Wadda ya samu dama Ya yi aiki da damansa, to shi ne ya mori dama da Allah ya bashi. Wadda ya samu dama ya miƙe ƙafa ma rayuwar duniya, duniya za ta zo ta tsallake wannan ƙafa. Ita wani bai taɓa miƙe mata ƙafa ba face ta tsallake. Allah ya sa mu dace, Allah ya albarkace mu. To sai mu kwana anan, sai gobe mu zo mu ɗora. Allah ya sa mu dace. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Amin. Ma Mustafa, waɗannan abun a nemi salatu asa anan nauyi yake mu a wuya na. Wanne me yake sa?
Sai ka ji.
Eh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ana akwai tambayoyi kamar guda
Na'am.
Da farko wannan yana tambayar halaccin yin katin gayyata ne in za a yi aure.
Na'am. To wanne ne na a wannan yana tambaya kan halaccin yin katin gayyata idan za a yi aure. Ya halatta matukar babu barna a cikinsa. Wannan Malam Salihul Usaimin ya yi fatawa a kansa, halaccinsa ya halatta. Na farko dai ana so a ƙaurace mu sanya sunan Allah da waɗansu ababa masu tsarki tattare da shi saboda walakanta shi, kuma ana gudun ya zama an yi guluwi a cikinsa, ya zama wani katin zaka samu guda ɗaya 150, 200. Mun gane ko? To halacci ne, amma ka gaya wa wadda zaka gaya mishi kawai zaka yi aure yafi. To mutum nawa ne ma ake nema auren? Mun fahimta ko? Amma in mutum ya ce zai yi, ya halatta yayi. Malam Salihul Usaimin ya bada fatawa akan halaccinsa, matukar ba za a yi guluwi a wajen buga katin ba, ma'ana ba za a yi barnan dukiya a wajen katin ba. Allah ya samu dace. Na'am.
Malam, wannan yana tambayar ƴaƴan arna wanda suka mutu ba su balaga ba, za su shiga aljanna ne ko wuta?
Hadisi ya tabbata suna daga cikin wildanul mukalladun. Wa ƴaƴan arna waɗanda ba su balaga ba suka mutu suna daga cikin wildanul mukalladun, samarin gidan aljanna. Allah ya samu dace.
Sai wannan malam yana tambayar wai ya yi azumi ne, yana da azumi ne saboda wani rashin lafiya a Ramadan da ya wuce.
Na'am. Na'am.
To kuma har wannan Ramadan ta zagayo bai biya ba, kuma gaskiya bai da wani uzuri.
To alhamdulillah, ana bin sa azumin da yayi wancan. To kaga idan a malikiya ne, idan ya biyan sa ya ciyar. Ko a bashi wannan fatawan malikiya ne. Idan ya biya sai ya ciyar. Saboda haka dai wannan bashin azumi da ake bin sa har yanzu yana nan a kansa, kuma ya ji tsoron Allah ya dinga biyan azumi a lokacin da yake da dama, saboda rayuwa ba ta da aminci. Annabi ya ce bashin Allah shi ya fi cancanta ku biya shi. Saboda haka kar mutum ya yi irin wannan jinkirin a zo a ritsa da shi. Allah ya shiryar da shi, Allah ya samu dace. Na'am.
Wani yake bara cewa wasu idan alarama yana karatu sukan yi ta bin sa har su gama tare, ko kuma an fara su karasa. Yana neman a ja hankalinsu, da kuma waɗanda suke tashi tun kafin a amsa tambayoyi, sai yana neman a ja hankalinsu da su daina.
To yana da kyau duka wannan yana daga cikin ladabi, musamman yana daga cikin ladabi na majalisi, cewa idan ana karatu matukar ba an tashi gaba ɗaya bane, to bai kamata a ce wani ya tashi ba. In ma kuma mutum yana da uzuri, to ya kamata ya san irin yanayin da zai tashi. Amma galibi irin tashin da ake yi sai kaga har an hargitsa wajen. Wani lokaci yanayin tashin mutane ma sai ya ja hankalin kai mai karatu, sai ga an dan ɗauke natsuwarka daga abin da kake faɗa. Saboda haka akwai bukatun a gyara. Masu bin karatu kuma babu kyau. Karatu ɗayan biyu ne, ko dai ka karanta ko kuma in ana karantawa ka yi shiru ka saurara. Haka Allah ya ce a Qur'ani. Saboda kuskure ne arama na karanta Qur'ani kai ma kuma kana bin karatun. In an zo tafsiri abu biyu ake sauraro, kana sauraron yaya ake fassara kuma kana sauraron yaya ake karantawa, kuma ka saurara ka ji karatun shine ibada. Amma ana yi kana yi, wannan kuskure ne. Allah ya datar da mu. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
Jarabawa suna neman a taya su.
To masu jarabawa suna neman a taya su addu'a, Allah ya sa su dace, Allah ya sa albarka a jarabawansu, Allah ya sa mu dace.
Sai makafi.